A zagayenmu na aiki wannan karin ma mun zagaya gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah, malamin nan da ya shahara wajen cire mugayen aljanu daga jikin bil'adama. A wannan Asabar ɗin 29 ga watan biyu shekara ta 2020 da ta gabata, mun zagaya gidan malamin da ke a Rafin Guza, inda muka yi nasarar samunsa yana aiki inda wani aljani ya addabi wani bawan Allah har tsawon shekara 2. Malamin kuma ya yi gumurzu ya fafata da wannan aljani inda ya nasarar cire wannan aljani. Bayan malamin ya kammala aiki, mun tuntuɓe shi ya ya kammala wannan aiki. Malamin ya buɗe baki, ko in ce ya kada baki, ya ce mun.
Na farko dai, abin da nake ƙara jan hankalin mutane shine mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin wannan gumurzun da ka isko yana yi, akwai cin amana a cikinsa. Mutum bawan Allah mai addini, mai ƙoƙarin neman ma kansa halalinsa, sai kuma miyagun aljanu kuma su suka masa. Har yanzu kuma waɗansu maƙiya addinin, domin inda su suna son addini ba za su nemi haɗa shi da miyagun aljanu domin su cutar da rayuwar shi ba. Kaga da su da wa'ancan aljanun da aka tura za su cutar da shi wancan bawan Allah, dukkan su kuma muke Allah. Domin in akwai imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, haka ba zai faru ba. Duk wani abu da wannan bawan Allah ya samu, Allah ne ya basa. Duk wani ɗaukaka da ya samu, Allah ne ya basa. Amma saboda hasada, kaga sai aka zo kuma ya za a cutar da rayuwa ta yi. Tuna jan hankalin mutane da su aljannun da mu duka. Duk tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da za mu yi mu sa Allah Tabaraka wa ta'ala a gaban mu. Idan za ka cutar da wani, ka ji tsoron Allah cewa kai fa mutumin nan fa za ka mutu.
Malam, misali wannan aljani da na kana gwagwarmaya da shi, a tambayoyin da kake masa ya ce sun ɗau shekaru aƙalla kamar 2 yana suna jikin wani ban Allah. Sun je wasu wurare ne kafin suka zo nan?
Eh, gaskiya sun je wurare daban-daban ana ta artabu. To dama shi aljanin na ga mai cewa to wurin da ake kai ka ba zo bus stop ɗin ba, amma insha Allahu nan an zo bus stop ɗin. Domin ni nakan so ma in samu aljan da yake da taurin kai. Mai ɗan buga mu gani, mu ɗan yi gwagwarmaya mu ga yaya za a yi. Kamar yadda kake ganin cewa in mutum yana ganin ya shahara da dambe. Da yake ni kaina mutum ne mai sha'awar wannan kallon na dambe. So za ga in mutum ya fito baya tsoronta, da wa ma zai kara. To ban taɓa jin shakka ko tsoro wallahi tallahi ga harkar aljannu ba in zan yi aikin. Domin jin nake kamar ka biya min Saudi Arabia idan zan yi aiki, domin duk abin da zan yi zan sa Allah gabana ne. Tsoronsa nake ji. Wane ne wanda aka cutar in yi ƙoƙarin ceto rayuwa ta yi? Ta yaya za a yi a haɗa ka da miyagun aljanu a lalata ma rayuwa? To in ni ƙoƙarin ceto rayuwarka, to gani nake ai na gama lafiya, na samu lada. To idan ko baka isa kuma kai ka zo ka bani kuɗi komai kuɗinka, har yanzu a nan Najeriya da ƙasashen waje akwai masu kallona da saurarona, akwai masu mini addu'o'i. Idan akwai wani ɗan adam da ya san ya taɓa zuwa ya bani kuɗi don in cutar da rayuwar wani bawan Allah, don girman Allah garwa ma asiri ya bayani.
Aljanu sun ce sun kai kusan su suna da yawa a jikin wannan bawan Allah.
Na'am.
Yanzu a gwagwarmayar da kai duka sun fita ko akwai saura?
Ha. Ani in zan yi aiki, ai kana gani shugaban da ke tattaruwa. Sai na ɗau ogan. In na ɗau oga, ai kaga sai yi fikin ɗin sha'awar da shi da magarabansa. Kamar wani aiki da ba zan taɓa mantawa lokacin wani aiki da ni a Kano na wata ɓoye Allah mai aljannu dozin ɗaya, wanda wani ɗan jarida shi kanshi sai da aka yi mishi aiki da je ɗaukar rahoton. Lokacin ana ɗaukar rahoto da kasis, sunan yarinyar Fainusa a Kano, wanda muka yi gumurzu da waɗannan miyagun aljanu. Ina ganin a Kano nan na sa kaya sun kai kala 5. Duk kayan da ni je na sa a ranar sai an yaga. Aka ta gumurzu. Amma gaba ɗaya dukkanin aljanun nan sai na fikin ɗinsu out. Kuma suka ce ba a isa ta yi aure ba wallahi.
Ce wallahi ƙarya kuka yi. Insha Allahu da izinin Allah sai ta aure kuma sai ta haihu. Ko cutar da ita. Kuma wallahi tallahi Allah Tabaraka wa ta'ala taimake ni. Shi kanshi ɗan jaridan nan sai da aka mishi aiki. Ban manta ba. Muna aiki a gidan sama, shi kanshi gidan sama yana karɓawa. Sai da muka yi wannan aikin ko muka yi nasara a kan wannan aiki. Ina mai tabbatar maka, Malam Aliyu, ina ga maka cewa mun yi aikin nan sama da shekara kusan 17 ko 18 da yawan wannan aiki. Muka yi wannan gwagwarmaya. Lokacin ɗan jarida sai da kasin ne, ɗan ƙaramin kasin ne shi ake zuwa da rahoto. Ina ganin wannan ma aiki shine aiki na na farko a duniya wanda ɗan jarida ya ɗauki rahoto na. Wanda shi kanshi ɗan jaridan nan sai da aka yi mai nashi aiki wajen ɗauko wannan rahoto. Shi kanshi ya ji jiki. Kuma muka yi ƙoƙari muka yi wannan aikin kuma yare ta samu lafiya. Yanzu haka ina ganin Felicia nan ba zan iya gane ma adadin yaran ta nawa ba.
Malam, waɗannan aljanu sun ce turo su aka yi. Ya wani irin ƙalubale mutane suke samu wajen irin wannan tura aljanu haka?
Eh to, Malam Aliyu, a satin da ya gabata ma da ya kasa muna aiki Asabar Lahadi. Satin da ya gabata ma mun samu irin wannan problem. Aka cutar da wani bawan Allah. Aljanun suna gaya mun cewa an je an yanka musu bakin sa da bakin bunsuru. Jinin da aka yanka musu shi yasa suka zo suka ɓata mai dukiya, suka raba shi da iyalansa, har suka zo ga lafiyar jiki ne kanshi. Na ce to yanzu wannan abu da kuka yi shine adalci? Suka ce sa su aka yi. Na ce to kan in an sa ku, shin kan ku ba za ku yi tsoron Allah mai girma ɗaukaka ba? Suka ce gaskiya sun yi abun nan, amma a yanzu sun yi kuskure, suna so su koma, in ba su dama su koma wajen wanda ya tura su domin za su makantar da shi, kuma ina nan sai an kawo shi. Duk wanda na an kawo man shi a makance ranar Juma'a ana nema na, to shi ne sa na aiki. Eh? Ka gane ko? Za a kawo shi a wurjejen kuma baya gani, zai kuma nuna a rufe asiri kuma kai faru. Eh? So amma kuma da yake bai kamata mu bayyana sunan mutum batun da ya nemi tuba. Eh? Muka yi ƙoƙari kuma da izinin Allah, shi ya san haka. Kuma muka yi mishi abin da ya kamata, kuma idanu ya koma yana gani. In ka ga shi zaka ce yana gani sosai, amma bai gani. Amma a nan muka zo muka gaya ma Allah, domin ni ban gaya ma aljani abu, Allah nake gaya ma Allah. Idan Allah ka yadda ka amincewa ne warke. Eh, ya karatu in addu'o'i na, in karanta ayar Qur'ani mai girma, mutum ya samu sauƙi. Ni ban yadda aljani zai iya warkar da mutum sai Allah. Ban yadda cewa kuma zan iya roƙon aljani wai in roƙe shi, shi wannan aljani sai na roƙai sannan wai za a samu sauƙi ba ga Allah.
Malam, misali a irin wannan gwagwarmaya da kake da aljanu, kamar inda ina zuwa gidan nan lokaci bayan lokaci, kana samun wani ƙalubale?
Ƙwarai kuwa. Ƙalubale babba.
Kamar wani iri?
Wato na farko babban ƙalubalen da nake fuskanta shine, wallahi Malam Aliyu, bai wannan tana da wahala, tana da haɗari. Ni kaina lokaci ban samun bacci isasshe. Bayan Allah ba su yi mini uzuri. Wani bawan Allah ƙarfe 1 dare sai ya bugo mini waya. Wani bawan Allah kai akwai wanda ya bugo mini waya wallahi ƙarfe 2:30 na dare. Eh, ba Najeriya kaɗai ake kallo na ba. Amma idan mutum yana ƙasar waje ya kamata cewa eh wannan mutum Najeriya yake, kila yanzu lokaci kaza. To wa'annan mutane akwai wanda ma suna na Najeriya, na sani akwai lalura. Tun Allah bani wannan baiwa, wani din zai kira ni ta rikice ni a lokacin, sai ka cewa to ya ci bari taɓa ni, amma sai la'akari da cewa dare yayi. Sa'ilin wani zai ce dole in ya bugo wa ba duka ba bai mini uzuri. Malam Aliyu, ni jami'i ne na 'yan sanda. Ni mutum ne mai mutunta manyana, mutum ne mai daraja manyana. Eh, yanzu kaga kamar kusan in ce wata ɗaya da ya wuce, na je da yake an canza mana oga, na ce to bari in je in gaida kwamishinan mu na 'yan sanda domin sabon zuwa ne. Na je, alhamdulillah ya karɓe ni hannu biyu, amma ina tare da shi na ga wani muskula ya kai 20. Ta yaya zan yi ina tare da shi, mai gidana ne, eh, in ɗaga waya? Kaga ba zai yi ba. Eh, to ni tun a gidanmu mahaifinmu ya karanta da mu addini, an nuna mana tarbiyya yadda za mu mutunta mutane. Eh, so kaga ba zai yi a ce lokacin nan kana kira na In ɗaga wayarka ba. Ko kuma a ce ina gaban area commander, kaga ba zai ɗaga wayarka ba. Da yawa za ka ga muna tare da DPO na Aminu Lawal. Wannan bawan Allah, Allah ta'ala saka mai alheri. Wato kullum ina magana, ina ka magana Aminu Lawal DPO kawo, sai mutane su ce na cika son kai. A'a, mutum ne mai son addini. Ni na gani zahiri a gidana, na ga ibada shi a gidana, na ga mutum ne mai tsoron Allah, kuma a ofis na gani kuma ba mutum ba ne mai son gulmace gulmace. To in ni a rayuwata duk mutum mai son addini, ko yara na kana gani, in na ga kana son addini zan riƙe ka da kyau. In na ga kai abin da bai kamata zan maka fara. Abokan aiki na yan sanda suna ganin da rayuwa ta take tafiya. Ko da mutum ba musulmi ba ne, in lokacin addini shi yayi na ga bai ji ba zan ce ya lahiya, ban ka ce coci ba. To wanda yake musulmi ko in ga bai je masallaci ba faɗa nake ne.
Misali malam, akwai kusan tambaya ta ƙarshe.
To.
Akwai ƙalubale da kake samu musamman ga masu yawo suna amfani da sunanka har suna raba takardu da sunanka. Wani jan hankali za ka yi wa al'umma?
Eh to kaga ai duk abin da aka ce na ƙwarai ne dole akwai jabun shi. Yar ta rayuwa duk abin da aka ce wannan abu na ƙwarai ne to sai ka samu akwai jabun shi. Akwai masu ƙarya da cewa su ne baiwa daga Allah, kuma su ɗaukar ma kansu har cewa su ne 'yan sanda sanda. Ka gane? To suna nan suna ta ƙarya da sunana, amma su ma mutanen ma Allah ya ƙara musu. Mutumin nan dai ana ganin shi a gidajen talabijin daban-daban. Ana ganin shi a wayoyin mutane daban-daban. Kana da babban wayarka za ka diba za ga waye ne baiwa daga Allah. An ce kuma jami'in tsaro ne. Da yawa al'umma da dama wani in bai gani cikin kaki ba, wani na gana cikin kaki. Wani in bai san ofis ɗina ba, wani ya san ofis ɗina. Ko ba gane ba? A Kaduna nan in dai ka ce Malam Ibrahim baiwa daga Allah, abun ya laƙame maka tun da jami'in tsaro ne, in ka je police headquarter za ka yi ƙoƙari a haɗa ka da Malam Ibrahim baiwa daga Allah, ka san waye ne Malam Ibrahim baiwa daga Allah. Amma sai ga wasu suna abun mamaki wahar da kawo ana raba takardu, sai aka yi wani lafazi, sai aka kisa baiwa daga Allah da aka ce Alhaji Ibrahim dan baiwa. An kawo min duk takardun na gani, ni diba ni dariya. So wani action in kace zaka ɗauka sai a ce kana bakin ciki da mutane. Da haka sai mu ban mutum da Allah, duk abin da mutum ya kan siyan ma. Amma aikin ba na ɗan sanda ba ne, aikin na baiwa da Allah bani. In kai ka ce kai ne baiwa daga Allah, kai ma a kama mahaukacin ko a kama mai aljanna take muga kai aikin, kai ma a fi da biyu naka muga kai aikin, a kama mahaukacin ya za gani. Don haka wurin na mutane, muna jan hankalin al'umma. In wani je da ka wanda ba ni ba, ba ni ba ne. Kuma alhamdulillahi ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma manyana, kullum ina biyayya zuwa gare su kuma suna gode mini, domin har yau har gobe babu wani mutum wanda zan mashi wani abu wanda ba na gaske ba shi kuɗinsa. In ka gana maka abu sai dai in Allah bai karci ka warke ba. Amma Malam Ibrahim baiwa daga Allah, ba wai in ce maka a jihar Kaduna ba, duk a Najeriya ni kaɗai ne. Ni kaɗai ne wanda za a zo da mahaukaci da hauka ta yi, yana kashe mutane yana hauka, in zo in duk kwalliya ta duk gayuna, in zo in ce jimai ya yi tsaye lokaci guda. Malam Ibrahim baiwa daga Allah, ni kaɗai ne wanda da sani in wannan ginin yana ci da wuta da gobara ina iya zuwa in faɗa. Kuma Allah bai taɓa bani kunya wallahi, sai dai ina ba wurin wuta ta kama, amma ina cikin Allah ba tashi. In ina ciki ba tashi. Amma ba mamaki kila ina aiki na ba wurin kila ce malam wutan ta ƙara tashi, amma Allah ina cikin Allah ba tashi. A jannan wallahi ba sa. Salam Malam Ibrahim baiwa daga Allah, ni kaɗai ne wanda nasa Allah ban bai wadda zan zo in yi operation, mutum na jin ciwo a cikin cikin, in zo in yi aikin. Ko yanzu ina ganin aika asko na aiki. Na yi operation ɗin ba tare da yanka mutum ba, kuma da izinin Allah shi ciwon wato haka yake narkewa da kai da kasan kana cikin ruwa, ba ciwo ɗin babu shi. Kuma alhamdulillahi ban taɓa jawo ma hukuma ta ɓatanci ba, sai dai abin yabo. Saboda menene ɓatanci? Je a haɗa kai da wasu mutanen banza a zo a yi mutane wani shiddabar da a shi kuɗin su na fona ba ni ba ne. Don haka wa'annan masu ƙara da sunana.
Kamar yadda ka saba za ka faɗi namba waya da kuma yadda za a same ka.
To alhamdulillahi, lambar wayan nan tana yawo a duniya. Kafin in waɗi lambobin wayana, ina godiya ga bayan Allah da suka ga bidiyo na daban-daban, kamar irin na wata ɓoye Allah da nan aiki Da kuma wani bidiyon wani ɗan Fulani shi ma da na taimaka aka cire mishi tilawa da Alƙur'ani, tilawa ta dawo a lokaci ɗaya. Da kuma wani lattijo da aka kawo wanda daga asibitin Garkuwa aka ɗauko shi aka kawo mini shi, zan yi tafiya Kano ma neman shi aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi lafiya. Da kuma wani ɗan Fulani wanda annan cikin garin Kaduna, shi ma bai da lafiya, shi kuma yana cikin matsala, aka ɗauko shi aka kawo mana shi, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi lafiya. Da kuma bidiyon Khalid wanda aka yi, wannan bidiyon Khalid wanda aka yi, shi ma wannan bidiyon alhamdulillahi, Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu nasara kan wannan aikin, mun ji daɗi sosai. So akwai mutanen da suke Saudi Arabia, wallahi tallahi suna mini addu'a, kuma ina ganin hasken wannan addu'a. Ni ba abin da nake so a duniya irin ka taimake da addu'a. Mutane na America su ma ina godiya, Germany, London, duka ina da mutane a wurin, suna mini godiya. Akwai mutanen da suke zaune a Dubai, su ma mutane na ne. Ɗazu ɗin nan ma mun yi magana, na ce ma wanda daga cikin wanda suka kira ni cewa Allah ya bari sai da daddare za mu yi waya, zai kira mu yi magana. Suna mini fatan alheri kuma suna mini addu'a. Da nan maƙwabciyarmu Nijar, su ma gaskiya alhamdulillah rabbil alamin, mutane da yawa suna mini godiya akan wannan bidiyo da aka gani. Sai ga mutum ya kira ni ya mini addu'a, sai ji daɗi. Nan Najeriya ma akwai mutane daga jihohi daban-daban, jihar Zamfara inda na hito, Sokoto, Maiduguri, Yobe, Abuja da sauran ƙasashe da sauran wurare, jihohi daban-daban a nan Najeriya, su ma suna mini addu'o'i na mutane suna zuwa yadda nake ganin su. Lambar waya na shine guda biyu ne. Akwai 080 34 58 0596, 080 34 58 0596, ko kuma 080 23 74 0519, wato 080 23 74 0519. Kuma don girman Allah mutane su rinka mini uzuri. Ofis ɗina na aiki na hukuma daban, ba na so ka ɗauko lalura ka isko ni ofis. Amma ran Asabar ko ran Lahadi nake ganin mutane, ka zo gidana wannan rana nake ganin mutane. Ba zan iya haɗa aikin za ka sa in cutu. Don me cutuwa? Ana biya na. In ka je ka ɗauki mara ka kai, ka ga ka tauye ni aikin da aka sa ni, alƙawarin da ni cewa zan abin nan, ko kuma hankali na zai rabu biyu. Ƙila hankali na ɗauku wajen aiki can kuma kai ga mara lafiya. So a yi haƙuri a rinƙa isko ni a lokacin da nake aiki, a kawo mini mara lafiya. Ni kuma da izinin Allah zan yi bakin gwargwado na. Ni ina Sabon Gari NDC Rafin Guza, nan gidana yake, nake kula da mutane. Kuma alhamdulillahi duk wanda yake nema na neman da alheri. Kar ka zo ka yi wani wuƙuƙu naka, ka ga kawai cewa kai ka zo ka anso kuɗi da sunan ka anshi magani ka je ka ba wani, wallahi ba zai aiki ba. ‘Ya'yan itacen nan mafi yawa mutane sun san su, in wani ba wallahi ba zai aiki ba. Amma ni in baka akan wannan problem naka, da izinin Allah za ka yi nasara. Idan ka zo Kawo nan bus stop na Kawo wajen gidan mai ɗin nan da ko hanya mai zuwa Rafin Guza, za ka samu masu keke napep ko masu acaɓa da mashin. In ka ce a kai ka gidan Malam Baiwa daga Allah, in dai wannan ɗan acaɓa ɗin ba yau zo Kaduna ba, to shi zai kawo ka gidana da izinin Allah. Shine kyakkyawan misali da zan yi ma al'umma masu so su zo wajena ranar Asabar ko ranar Lahadi. Shine tabbacin da izinin Allah za a same ni a gida, kuma za a yi bakin gwargwadon taimakawa. Kuma ku sani cewa ya ku al'umma, ku sani dan Allah, dan girman Allah, da mu da ku duka mu ji tsoron Allah. Kada mutum ya ɗauka cewa dole sai an zo wajena, ana zuwa wajena za a warke. Ba kowane mutum ne zai warke ba. Ku mana kyakkyawan fahimta, ku mana kyakkyawan fahimta. Gara ɗaukar cewa duk wanda ya zo wajena fa zai warke ne. A'a, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarce cewa samu sauƙi zai samu sauƙi. Wanda duk Allah ta'ala bai ƙarce samu sauƙi ba, duk abin da na mishi ba zai samu sauƙi ba.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Aliyu Muhammad daga gidan Malam Ibrahim Baiwa daga Allah da ke Rafin Guza, Kaduna.